To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Turƙashi. Yanzu yanzu za mu faɗa muku gaskiyar abin da yake ciki a yanzu. Bayan Sadiq Sani Sadiq ya saki wani bidiyo tare da tura zazzafan martani ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk zancen da wasu suke faɗa, gaskiya za mu iya cewa ba gaskiya ba ne. Saboda duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa Blog TV ya san iya ta zuba kunne kuma iya ta kasa kunne ji gaskiyar abin da zai fito daga bakin wannan tasha mai albarka. Haƙiƙa duk wanda ya ce Sadiq Sani Sadiq yana hannun DSS, gaskiya ba gaskiya bane ba. Magana ta gaskiya ƙarya ne, amma ba za ka tabbatar da gaskiya bane ba sai ka kalli bidiyon daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, hana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa Sadiq Sani Sadiq, wasu suna cewa kwangila ya karɓo, wasu kuma suna cewa ba kwangila ba ce ba, kawai tsagwaron tsoron Allah ne ya sa shi faɗin gaskiya. Wasu daga cikin jaruman 'yan TikTok sun faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci game ga Sadiq Sani Sadiq, kuma sun goyi bayan su kuma sun tsaya masa 100%. Har suke cewa ko me Sadiq Sani Sadiq za a masa a Najeriya, su fa suna bayan Sadiq Sani Sadiq, kuma sun ce za su ga uban da ya sai taɓa Sani Sadiq. Turƙa shi. Abin da ya ba wa jama'a mamaki kuma ya ba shugaban ƙasar Najeriya mamaki Bola Ahmed Tinubu, bisa yadda sai ga jama'a suna ta watsa bidiyo ga duniya kuma zance ya haɗa duniya ga baki ɗaya. Hakan ne ya saka talakawa sun ce daren da aka kama Sadiq Sani Sadiq, to fa za a yi zanga-zangar da ba taɓa yin ta a Najeriya ba, saboda zanga-zanga ce wacce za a yi ta shi ma sai ta shafe shi. Hakan ne saka Vice President wato Kashim Shettima ya fito ya wallafa da wasu bayanai masu muhimmanci kuma masu ƙarfi bisa yadda ke gawa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye wannan magana da yake cewa zai a bar su da halin nasu. Hakan ne ya saka jama'a suka ce ai dole a bar su da halin su, saboda sun tabbatar da talakawa fa sun zo wuya. Yanzu talakawa suna nuna fa damuwarsu fa, suna cewa su fa ko za a mutu ko za a rayu, su fa suna bayan gaskiya kuma suna bayan mai gaskiya. Sun ce duk mutumin da ya ce zai taɓa Sadiq Sani Sadiq, to fa sai fa inda ƙarfin su ƙare a zahiranci. Hakan ne suka Bola Ahmed Tinubu yake ta shawarwari akan taɓa Sadiq Sani Sadiq, kuma Sadiq Sani Sadiq ya ce wannan bidiyo shine somin taɓi. Ya ce wasa faɗin girki. Ya ce muddin ba a gyara musu ƙasar nan ba, kuma muddin ba a daina jefawa 'yan uwansu talakawa ba da ba a daina sace musu 'yan uwansu ba, ya ce fa wannan bidiyo shine somin taɓi. Ya ce abin da yake ƙara ƙona masa dai, an zaɓi shugabanni saboda su kyautata wa talakawa, amma kullum sai dai su musguna wa talakawansu, ba su so su ga talakawansu a farin ciki, kullum so suke su ga talakawansu a cikin damuwa. Hakan ne saka yake cewa gaskiya wannan abin da yake faruwa su fa ba za su gaji da sun gaji da wannan abubuwan da ake. Dalilin da ya sa kenan Sadiq Sani Sadiq yake cewa wannan bidiyo shine somin taɓi muddin ba a gyara ba, kuma ya ce baya tsoron abin da zai biyo baya, ma'ana baya tsoron Bola Ahmed Tinubu isa a kama sa, an kama sama ya ce a kashe sa. Hakan ne ya saka manya-manyan jigajigan jaruman Kannywood da 'yan TikTok, wasu 'yan Kannywood suna zagin sa, wasu kuma 'yan TikTok suna yaban Sadiq Sani Sadiq, saboda ya yi abin da duk jama'a da suke industry sun kasa faɗin gaskiya kuma sun kasa buɗe gaskiya, amma ya.